Abin da ya kawo sai an bi shi. A'a, duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa, kun ganni shiru kwana biyu. Wallahi muna zaune a wani wuri ne muna wani aiki, ba network. Amma a yau yanzu ina so in tura saƙona ne zuwa ga gwamnatin mai albarka. Domin kwana biyun nan na yi tunani, na yi shiru, ina jiran ko gwamnati za ta iya shiga cikin al'amarin ministan ilimi da wannan malamin, ko za a dakatar da al'amarin, ko za a iya dawo da shi akan aikin shi, ko za a ɗauki matakin sasanci. Amma sai muka ji shiru. To muna kira ga gwamnatin mai albarka ta kiyaye, domin ban mu da kamar malaman nan. A bayan ku da kuka ba da, kuka sadaukar da rayuwanku a matsayin ku na sojoji kuka yi wannan juyin mulki, ba wanda ya yi malamai sadaukarwa ga wannan gwamnati. Al'umma sun fito sun yi zanga-zanga, malamai sun yi tsaye-tsayin daka, sun kama addu'a da roƙon Ubangiji Allah ya kawo mana taimakonsa a cikin al'amuranmu gaba ɗaya. Kuma tabbat da tabbas kai gwamnati da kanta ta san cewa malamai su ne tsaye a wannan al'amari, masu karatun Kur'ani a gida, masu alƙunut su yi. Ina jin ministan ilimi, ki kiyaye kanki, ki wa kanki mai hishe ki. Kar ki shiga takon saƙa da malamai. Idan ki ji malami yayi magana akan ki, to ki tsaki kalli hujjar shi. Ke mu abun da za mu magana akan ki. Ke mu san addu'an da ma za ki ma, wace addu'a ce za ki yi Allah ya karɓa da baki da ma addini. Bari in miki kat, domin kiristanci ne kike yi, kun ba wata addu'an da aka ce Alkur'ani ya ce idan kirista ya Allah zai karɓa. Menene abun da ni zan magana kan shi kenan fakat. Malaman nan sun yi alƙunut, sun roƙi Allah. Ke akwai ma laifi wanda kika yi a baya, wanda kuka zo kuka karɓe wasu makarantu na Franco Arab, waɗanda sun isa a zargi cewa saboda kina kirista ne kike so ki rusa Franco Arab. Ke san da wannan zargin yana nan? Akwai makarantu a cikin jihar Tawa da jihar Maradi ne ko Zandar waɗanda ke karɓa, wanda wasu malaman sun fito sun yi magana akan shi suka yi shiru. Dan me baki tanka ba? Eh, ki fito ki mai da martani ma, ki karɓe su, kin ce kin mai da su a ƙarƙashin gwamnati. Kuma an saki malaman da suke karanta su a walagigi a wannan makarantu, kuma ɗalibai da ƴaƴan mutane da suke karatu na Franco Arab ba san yadda za su yi da yaran su ba. Kuma ba a ce musu komai ba. Za a ci gaba da karanta su Franco ne ko za a maida su karantu irin na boko ne? Shi mu boko ne ya dame mu? To minista, muna kira gare ki, ki iya bakin ki, ki iya kanki, ki sa abin da kike yi. Idan kice za ki yi amfani da wannan makami na minista, za ki wayi gari wallahi wallahi da ke ga ministan mai ya bar post kin shi, ke ma kina barin. Dan mu gaya miki. Domin kada ki bari al'ummar Nijar su fara juyowa akan ki, su gane akwai wata kullalliya ko wata manufa a cikin zuciyarki wadda kike amfani da ita. Domin 'yan Nijar sun waye, sun sa abin da suke yi. Mu ba jahilai ba ne. Muna da ilimin da za mu kare kanmu ga duk wanda ya ce zai yi mana wani mulkin mallaka a wannan zamanin. Tunda muka hana Turawa, to na cikin gida bai isa shi muna ba. Mun faɗa, mun ƙara faɗa, kashi 100 bisa 100, 99.9, wallahi tallahi mu musulmai ne. Ke samu makami a cikin gwamnati, an baki makami, to ki riƙe makamin ki, ki aikin ki na makamin ki. Amma ki kiyaye shishigi wa al'amarin addini, ki kiyaye shishigi wa al'amarin malamai. Idan muka fahimci cewa akwai wani abu da kike da shi, wata manufa ta kare addinin ki, ta kirus ki taɓa addinin musulunci, wallahi za mu yi ca a kanki. Lokacin da za mu ca a kanki a social media, wallahi za ki raina kanki. Dan shi kun muna kira ga shugaban ƙasa a gaggauta shiga al'amarin wannan, kada ta ƙara wa malamci ko malamai shishigi. Domin malaman nan su ne suka yi tsaye-tsayin daka, suka dinga alƙunut suna roƙon Ubangiji Allah. A duniyan nan in ma kuskure ne, ba wanda baya kuskure. Don ka ɗauki mataki na taka ma wannan al'amari birki tun da wuri. Da fatan na bar ku lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya kare mana ƙasarmu, ya ɗaukaka mana ƙasarmu, ya tsare ƙasarmu ga dukkan wani munafuki maƙiyin Allah, wanda ko a cikin gwamnati shi, Ubangiji Allah ka tona asirin shi, ka rusa shi, kuma ka karya shi in ma yana da wani ƙarfi, ko wane ne shi.